Ƙarshen aya ta 96 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, wato ƙarshen qala basurtu bima lam yabsuru bih fa qabadtu qabdatan min athari rasuli fa nabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Wato za mu fara yau daga farkon qala fadhhab fa inna laka fil hayat. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Bayan Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Samiri, ya ce fa ma khatbuka ya Samiri? Samiri kuma ya ba da ansa da cewa basurtu bima lam yabsuru bih fa qabadtu qabdatan min athari rasuli fa nabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Yace na fahimci abin da ba su fahimta ba, ko na ga abin da ba su gani ba, shi yasa na jinki ƙasa ta sawun dabbar da na ga mala'ika ya hau kai, na hada da wannan abin da suka kona na kayayyakin karau. Yace wannan shine abin da zuciyata ta suranta mun, ƙarshe shine na samar musu da wannan dan maraki wanda suka rinka bauta ma. To sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi, qala, ya ce fadhhab, tafi ka bani wuri, fa inna laka fil hayati an taqula la misal. Sakamakonka, hukumar da na yanke maka, zaka ci gaba da wanzuwa a cikin rayuwa an taqula la misas, ta yadda babu wanda zai cuɗanya da kai, kama ba za ka cuɗanya da kowa ba. Ma'ana ya zama korarre a cikin al'umma, an fitar da shi daga gari, an fitar da shi daga cikin jama'a, zai je rayu a wani waje shi kadai, saboda yana ɗauke da cutar da idan ya zo ya rayu cikin jama'a sai ta nasu ta shafi jama'a. Kun san yanzu ko da a asibiti akwai masu nau'ikan cutukan da ake ware su daban dan kar cutar su ta nasu da jama'a. To cutar bid'a ta fi illa, ya an ƙyale sai mutane sai ya rabawa mutane ita. Da haka ya kore shi, ya cire shi daga cikin jama'a. Yadda ka san masu tarin fuka ba a haɗa su da sauran jama'a dan kar su harbe su, to haka mai cutar bid'a da dattin shirka ba ya kamata ya fita daga cikin jama'a dan kar ya nasu wannan cutar ta nasu zuwa ga jama'a. Shine fa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Kuma tabbas kana da wani mau'idi, kayyadajjen lokaci da Allah ya ɗora maka zaka rayu a gidan duniya, lan tukhlafa, ba za a taɓa saba maka shi ba. In mutuwar ka ta zo dole ka tafi. Wanzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifan, duba ka gani zuwa ga abin bautarka da ka kirkiro wa mutane, allazi zalta alaihi akifan, wanda ka lizince shi kana ta bautata masa, lanuharriqannahu, tabbas yanzu za mu ƙone shi da wuta don mu nuna gajiyawarsa a gaban idanka, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan kuma tokarsa ma mu sheƙe ta a cikin ruwa matuƙar sheƙewa. Dan Annabi Musa alaihi salam ya mayarwa da mutane abin da aka ƙwace musu na tauhidi. Suna nan wajen kaɗaita Allah, wani ya zo haɗa su da ɗan maraki, to ya kamata ya nuna musu gajiyawar ɗan marakin. Dama can a baya Allah ya ce awala yarawna alla yarju ilaihim, afala yarawna alla yarju ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Shin ba su gani in sun yi magana baya iya ba su ansa shi wannan ɗan marakin, sannan baya iya cutar da su ko amfanar da su? To yanzu bugu da ƙari ga shi Annabi Musa zai karere shi ya kuma kona shi da wuta, kuma ya sheke shi cikin teku, ya zanto an rasar da shi. Inda yana da siffa ta ilahantaka, babu yanda za a yi ɗaya daga cikin wannan tawayar ta same shi. Ina fatan kun fahimta. To sai ce
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Kun san kalmar tauhidi ta ginu ne akan annafiyu wal isbat, a kore abu sannan kuma a tabbatar da wani abu. Idan ka ce la ilaha, ka kore kenan, ka kore dukkan wani dangin abin bauta. Idan ka ce illallahu, ka ce sai wa? Sai Allah. To shine Annabi Musa zai a aikace, ya kama wannan dan mariki ya kona shi, ya sheke shi, ƙurarsa ba babu ita, tokar babu ita, babu asalinsa. Wannan ba shine annafayu ba? Yan sai me? Sai al-isbat. Inna ma ilahukumullahu allazi la ilaha illa hu. Ku sani kadai abin bauta da ya wajaba ku bautata ma shine Allah wanda ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Wasi'a kulli shay'in ilma, ilimin sa ya yalwaci kowane irin abu. Babu inda za a yi abu inda Allah bai sani ba, ko bai ji ba, ko bai gani ba, ko bai ji ɗuriyarsa ba. Shine wasi'a kulli shay'in ilma. Allah ce kazalika, kamar haka ne na qussu alaika muke labarta maka. Wato an dawo magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an dakatar da kissar zuwa ga can, ko faifan ya kare ko bai kare ba, a nan dai cikin suratu Taha a nan ya kamata a tsaya. Sai Allah ce kazalika, kamar yadda kaga hoton abin da ya faru na Annabi Musa da Fir'auna da waɗannan matsafa da musuluntar da suka yi, da irin rikicin da Samiri ya kawo bayan Annabi Musa baya nan, da irin yadda Annabi Musa ya zo ya magance matsalar, kamar yadda kaga haka ne na qussu alaika muke labarta maka min anba'i ma qad sabaq, wani ɓangare na labarun abin da suka wuce baya. Wato ba duka labarun aka biyo annabi kenan ba, an ba shi labarin wani abu ne daga ciki. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik ko nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai da mutanen ka da can ba ku sani ba abin da ya faru. Wannan ke nuna shi annabawa ba su san gaibu ba. Kafin Allah ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin wannan ɗauki ba daɗi da Annabi Musa da ya da mutanensa, annabi ba zai iya sani ba. Da haka a can wani wuri cewa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al-umr wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyan tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin wa ma kunta bi janibi at-tur iz nadaina walakin rahmatan min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Zalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Muna labarta maka wani sashi na labaran da suka wuce ba, ba duka ba, wani ɓangare kaɗai. Da haka ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Cikin labaran annabawan da suka wuce baya akwai abin da mun gutsura maka ji, akwai abin da ba mu sanar da kai ba. An gane ko? Wa qad atainaka min ladunna zikra, hakika mun baka zikiri na musamman daga gare mu, inji Allah. Azzikiru a nan gurin shine alqur'ani, dan shine abin da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Qad atainaka min ladunna zikra. As-sab'ul masani, al-qur'an al-azim shine az-zikru a nan gurin. Az-zikru a nan gurin shine as-sab'ul masani, al-qur'an al-azim a cikin watan aya, li'anna al-qur'ana yufassiru ba'dahu ba'dha. Dan qur'ani sashin sana fassara sashi. Sana Allah ce man a'rada anhu, dukan wanda ya kawar da kai ya ƙyale wannan zikirin da muka baka, bai yi aiki da shi ba, bai imani da shi ba, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wuzra. Abinda zai faru shine ranar tashin kiyama zai samu kansa a cikin waɗanda suka ɗauki kayan laifi a gadon bayansu. Wanda duk ya kawar da kai alqur'ani bai imani da shi ba, ko ya yarda da shi ta hanyar imani amma baya aiki da abin da ke cikinsa. To sai Allah ce
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Khalidina fihi, za su dawwama cikin wannan laifi ko sakamakon laifin, dan ya ce man arada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizran. Wizr shine laifi ko kayan laifi. Khalidina fihi, suna masu dawwama a ciki. Man dan saboda yana ɗaukar ma'anar mufrad, yana ɗaukar ma'anar jam'i, dan haka hal ɗinsa a nan gurin ya zanto da siga ta jam'i. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, ya munana a gare su ranar tashin kiyama himlan, a matsayin kayan da za a dora musu aka. In dai kayan na laifi ne, to lalle yayi muni da yawa. Yawma yunfakhu fi suri, ranan da za a yi busa a cikin ƙaho. Ya zo cikin hadisi, as-sur, annabi ya ce shine ƙaho. Yawma yunfakhu fi suri, ranan da za a yi busa a cikin ƙaho, a hori mala'ika yayi busa. Wa nahshurul mujrimina, a wannan lokaci za mu taro masu laifi, yawma izin, a wannan yini, zurkan. Wato kuna ɗaukar hankali na ƙwarai da gaske, ya haƙuri da Allah. Wa nahshurul mujrimina, za mu taro masu laifi zurkan, wato idanunsu yadda ka san ka kada bula. Wannan shine mafi munin fuska kenan. Za su tashi ga fuska baki, ga kuma ido wato bulu kamar ka kada bula. Bana jin ka taba ganin dan adam mummuna irin wannan. To haka Allah zai kaskantar da kafirai kafin ya shigar da su wuta. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. A wani wurin ce wujuhun yawma idhin musfiratun dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. Duk ababai da za a tara musu, zurqatul uyun, gashi ido kamar ruwan bula, ga kuma sawadul wujuh, fuska ta yi baki a murtuke, alaiha ghabara tarhaquha qatara, ga kuma kura ta lulluɓe ta. Kaga ƙarshen muni kenan ya kare. Duk Ubangiji na faɗin wannan dan ya razanar da mu, mu kiyaye shi, mu tsoraci azabarsa. Yatakhafatuna bainahum, zaka ji suna sirrinta magana a tsakaninsu da juna su yan wuta, suna cewa in labistum illa ashra, ai ba ku zauna gidan duniya ba face kawai kwana 10. Wai uzuri suke biyo juna, ya ai ba abin mun daɗe ba, wallan sana mu ba Allah, kwana nawa muka yi? Wannan ce ai kwana 10 kaɗai aka yi a gidan duniya. Kaji duk shekarun da mutum ya yi wai ya manta ma kwana 10 yi. Allah ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mun fi kowa sanin me suke faɗa. Iz yaqulu amsaluhum tariqa, yayin da wanda ake ganin ya fi su adalcin zance yake cewa illa bistum illa yauma, kai ai ni ɗaya kawai kuka yi. Haka za su yi ta saɓani, waɗansu ce kwana ɗaya, waɗansu ce kwana 10, waɗansu ce labisna yawman aw ba'da yawmin fas'al al-adina. Sai kai ina jin dai ma rabin yini muka yi. Wani ma zai zo ce sa'a ɗaya ce, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Dukkan su gaba ɗaya Allah tattara su ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nadhir, shin ba mu rayar da ku rayuwa mai tsawo ba gwargwadon lokacin da duk mai ɗaukan wa'azi ya kamata ya fahimci wa'azi ya aiki da shi, kuma shin mai gargaɗi bai zo muku ba? To daga lokacin sai su yi shiru. Can a wata ayar aka ce qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wato za su tabbas mai gargaɗi ya zo, amma da ya zo sai muka karyata shi, muka ce duk shirme ne, a ce wani za a mutu a dawo, mu dai a ba mu rabon mu a nan dahir kenan, amma a ce sai an mutu an farko za a samu, ba sai da wannan ba. Suka yadda da laifinsu, sai Allah sake mayar da su baya. Fa zuqu fa ma lizalimin min nasir. Sai duk ku tambayi wanda fas'al la'adin, ku tambayi duk mai kididdiga ya faɗa muku shekaru nawa kuka yi. Fa zuqu fa ma lizalimin min nasir, ku dandana azaba, domin azzalimi ba su da komai face, ba su da wani mataimaki da zai taimaka musu hana su shiga cikin azaba. Shine a nan idh yaqulu amsaluhum tariqa, yayin da wanda ake ganin ya fi su adalcin zance zaka ji ya ce illa bistum illa yauma, ai ba ku zauna ba face yini ɗaya kawai. To duk wannan na nuna mana rayuwar duniya gaba ɗayanta ba komai bace ba idan an kwatanta da lahira. Idan mutum ya biye wa duniya, ya neme ta ta hanyar halal da ta hanyar haram da ta hanyar da ta dace da wadda bata dace ba, wai daɗi yake so ya samar wa kansa, yana so ya samar wa kansa sa'ada, to ƙarshe sai ya hasarar babbar sa'ada, ita ce as-sa'adatul abadiyya, sa'ada ta dindindin ta har abada, ita ce arzikin lahira. Ka barwa da kanka arzikin lahira.
Idan ka tashi duk daɗin da ka ji a duniya, ko na mulki ko na kuɗi ko ma me ka shakata da shi, ranar tashin kiyama wai rantsuwa zaka kace wai ni ɗaya kawai kai. Duk tsawon kwanakin da kai kana sabo ka manta da su, shekarun da kai kana sabo ka manta da su, shekarun da ka tsare karagan mulki ka taka wanda ka ga dama, ka walakantar da wanda ka ga dama, shekarun da kai kana jin daɗin kuɗinka ka keta haƙƙin Allah, ka ci mutuncin kowa, ba ruwanka da haƙƙin Allah a ciki, duk wannan za su zo wai ka dunkule suka ce awa ɗaya ne ko ma rabin awa ne. To wannan duk Allah na nuna mana gajartar rayuwar duniya in an kwatanta da lahira ba komai bace ba, ba ta kai komai ba idan an kwatanta ta da lahira. To sai aya ta gaba Allah ce
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Idan kuka lura a cikin Alkur'ani kalmar yas'alunaka ta maimaito a wurare da yawa. Akwai a cikin suratul Baqara, akwai a cikin wato ainihin suratul Ma'ida, akwai a cikin suratul Anfal da kuma waɗansu wurare kamar yadda aka same ta a nan. To amma wannan tanan ta sha bamban da ta ko ina. Duk inda yas'alunaka ta zo to za a ce qul a gaba, amma a nan sai aka ƙara fa aka ce faqul. Biyo bayan su kaɗan daga ciki, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-afu yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat yas'alunaka anil Anfal qul al-anfal lillahi war rasul. Amma nan sai aka ce wa yas'alunaka anil jibali faqul, aka ƙara fa. Shine Imam al-Qurtubi ke cewa hikimar da ke cikin nan dukkan waɗancan yas'alunaka din da ba na nan ba, ayoyin sun sauka ne bayan an yi tambayar, amma ita wannan ta sauka ne kafin tambayar ta zo. Za su tambaye ka su ce kaza, in sun tambaya to ka ce kaza, amma duk can an riga an yi tambayar ne sannan ayar suka sauka. Shine wa yas'alunaka anil jibali, za su tambaye ka nan gaba waɗansu daga cikin su su ce da kai anil jibali dangane da duwatsun duniya, idan za a tashi kiyama su kuma ya za a yi da wannan duwatsun, haka za a bar su ko ya za a yi? An ce za a naɗe ƙasa, an ce gaba ɗaya ma tsarin duniyar zai gurɓace, yanayi ya canja, tauraru da sama da ƙasa komai a canja shi. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat wa idza, to me yayi za a yi da duwatsu kuma? Sai ce faqul, ka ce da su yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji zai nike su matuƙar nikewa, su zanto tamfar gari wanda iska ke ɗaukarsa. Duk duwatsun da muke gani, dutsen Uhudu da duwatsun Jos da duwatsun Mambila da ko ina, haka Ubangiji zai nike su. Yansifuha rabbi nasfa fa yazaruha qa'an, ya bar duwatsun nan kaga wurin da suke ya zanto qa'an, farfajiya, fili, la tara safsafan, wannan filin wanda yake daidaitacce ba tudu ba gangara, shine safsafan. Duk da haka sai aka ƙara taukidin magana, la tara fiha iwajan, baka ganin wata karkata a ƙasar, wala amta, babu kuma wani ɗan tudu ko mun kankanta sa babu shi. Allah ya daidaita duniya gaba ɗayanta. Alamar tashin kiyama ta zo kenan. Sai ce
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Yawma izin, a wannan rana, yattabi'una da'iya, zaka ga mutane gaba ɗaya suna bin wani ɗan shela, wani mai shela mai kira, la'i wa jalahu, ba wanda ya sai karkace masa. Mala'ika ɗaya za a turo na kiran mutane gaba ɗaya za a tara su. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada.
A tara su a fili ɗaya, ba wani mutum da za a manta shi. Wa urdu ala rabbika saffa, a bujiro da mutane ga sunan sahu sahu gaban Ubangiji. Da karji itumuna kama khalaqnakum awwal marra bal za'antum allan naj'ala lakum maw'ida. Gashi yanzu kun zo mana ɗaya ɗaya kamar yadda muka halicce ku ɗaya ɗaya. Ai tsammanin kuma ba za a sanya muku wata ranar taro da za a tara ku haka ba. Haka Ubangiji ta'ala zai ci da mutane. To sai a fara ayyuka kuma, sai ya fara ayyuka. An gane ko? To shine ya tabi'una da'iya, za su bi wani mai shela guda ɗaya la'i wa jalahu, wanda babu wanda ya isa ya fanɗare masa ko ya kauce masa. Wa khashatil aswatu lirrahman, a wannan rana zaka samu sautuka gaba ɗaya sun sassauta lirrahman dan jin tsoron ubangijin rahama shine Allah. Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da kake ji mutane na yi kawai sai rada, domin alhamsu shine as-sautul khafi, sauti wanda yake boyayye, wato rada kenan. Ba magana kaji an daga murya. La yatakallamuna illa man azna lahu ar-rahman wa qala sawaba, ba wanda ya sai magana sai wanda Allah ce ce kaza sannan yayi magana din. Ranar tashin kiyama kenan. Kaga annabawa kansu abin da suke faɗa, Allahumma sallim sallim, to ya Allah, Allah dai ka tsamar da mu, Allah ka annabawa kansu fa, balantana kai da ba annabi ba. Mutane su ganganta je wurin annabi Adam cewa zo ka yi ceto dan a samu wanda zai tafi wuta tafi, wanda zai tafi aljanna ya tafi, ga mutane cikin zafin rana. Ya ce wa ni? A'a, ku yi gaba dai. Ni da aka ce kar in ci itaciya na ci so ɗaya ne fatun a duniya, kuma an ce an gafarta mashi, amma duk da haka yana tuna wannan laifin. A je wurin Annabi Musa ya ba da uzuri, a je wajen annabi Isa, a je wajen annabi Nuhu, duk su ba da uzuri. Sai an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha. Ranan ba mai magana to ana laha, ana laha. Sai tashi je faɗi ya sujuda ga Ubangiji ta'ala, ya ce zan yi ba Allah da kalmomin da ban taɓa yin amfani da su sai a wannan ranan Allah ya sanya kimsa mun su, da su zan yabi Ubangiji ta'ala. Sannan Allah zai magana ce ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa, roki abin da kake so an baka, ka ceci wanda zaka ceta za a karɓi ceta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. To kaga la tasma'u illa hamsa, ba mutane a lokacin nan sai dai rada, ba wanda ya daga murya, da malami da wanda ba malami ba, da sarki da wanda ba sarki ba, da shugaban kasa da mai shara da masinja da tela, kowa illa hamsa. Ba wani magana wani zai ce kaza, waye zai ce kaza kuma a gaban Allah. Yawma idhil la tanfa'u shafa'a, a wannan rana ceto ba zai yi amfani ba, illa man azna lahu Rahman, sai ga wanda Allah ya yi masa izini ya ce je ka yi ceto. Wanda ba a yi masa izini ba ba ya da bakin ma da zai ce zai ceto ni. Don haka ake cewa kuskure ne ka naɗa wani mai ceto a nan gidan duniya ka ce wani zai cece ni, wani zai cece ni, saboda baka da tabbas ɗin shin yana cikin waɗanda za a yi wa izini ko baya cikin su. Wannan kenan. Sannan na biyu, kar ka dogara da ceton kai kuma baka aiki, don ko da shi zai yi ceto in kai baka cikin waɗanda suka cancanta a ceton su ba ruwan shi da kai. Da akwai mutanen da suke famatan fa'u shafa'atu shafi'i, su da kansu za su ce famala na min shafi'i na wala sadiqin hamim. A yau ba wani mai ceto da zai amfanar da mu, babu wani aboki makaunaci da zai tsaya ya hana a yi mana azaba. Falau anna lana karratan fa nakuna minal mu'minin, ina ma a sake lale a mayar da mu duniya mu je mu sako wani sabon imanin a can gurin mu gyara al'amuran mu. Allah ya ce walau ruddu la adu limanhu anhu wa innahum lakadibun. In an mayar da su ma za su sake lalata ayyuka ne, ba za su gyara ba. To don haka a wannan rana ba mai magana illa man azana lahu Rahman, sai wanda Allah ya yi izini da gare shi ya ce yi ceto, wa radiya lahu qawla, kuma ya yarda da zancen sa. Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah ya san abin da ke tare da bayinsa, ya san abin da zai biyo bayan haka. Ma'ana rayuwar mutum yanzu ya sani, abin da zai biyo bayan ta kuma ya sani. Wala yuhituna bihi ilma, amma su bayi ba abin da za su sani game da Ubangiji sai abin da Allah ya ga dama sanar sai su. Sai ce
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Wa'anatul wujuhu, a wannan rana gaba ɗaya fuskoki sun kaskanta, lil hayyil qayyum, ga rayayye al qayyum mai gudanar da al'amuran bayi gaba ɗaya. Fuskar kowa ba mai ɗaga kai, za ga mutane kowa ya sadda kai. Shine Ubangiji ta'ala ke cewa wato kar ku yi tsammanin Allah ya gafala ne daga abin da azzalumai ke yi. Fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. A wannan rana fuska za ta yi ƙasa, kowa ya mika, kowa ya sallama, shine anat bi ma'ana istaslamat wa anqadat li rabbiha jalla fi ulahu. Kowa ya mika wuya lil hayyil qayyum, garayayye wanda mutuwa ba ta riskarsa, sana al qayyum mai gudanar da al'amuran bayi shine Allah. Wa qad khaba man hamala zulma, a wannan rana dukkan wanda ya ɗauko kayan zalunci to ya riga ya tabe. Kayan zalunci ya riga ya tabe. Ka san ita lahira da za a ce kawo abin da ka sata, to kila ka tafi da akwatunan da ka sata ka ce ga su. To annabi ce a wannan rana babu dirhami, babu dinari, an gane ko, babu wuri, babu kobo, babu naira, babu dala. A wannan rana inna ma hiya as-sayyi'at wal hasanat, munanan ayyuka da kyawawa da su ne ake cinikayya da mu'amala. Ka cuciwa ne, ka zalunciwa ne, sai a ce to shikenan ɗauko alherin da kai, ladan sallah da kai, ladan azumi da kai, daga ciki za a ɗauka a bai mutanen da ka zalunta. An duba kuma sallar dama ka yi ta ba daidai ba, duk ka tara guragun salloli wanda ba su iya miƙewa su yi tafiya, shikenan sai a ce to kai ɗauko zunubinka a ɗora maka shi. Sai a ɗauko zunubin mutumin da ka zalunta ka cuci shi, kai kuma sai a ɗora maka, ƙarshe a kora mutum cikin wuta. Allah ya tsare mu. Shine wa qad khaba man hamala zulma wa man ya'mal min as-salihati, dukkan wanda yayi wani abu na aiki na gari, wa huwa mu'minun, alhali yana da imani da Allah, fala yakhafu zulman wala hadma, fala yakhafu zulman, ba zai ji tsoron zalunci ba, wala hadman, ba zai ji tsoron a tauye masa wani abu ba. Idan an ce az-zulmu shine kwacewa mutum haƙƙinsa gaba ɗaya, idan an ce al-hadmu shine a rage maka wani abu na haƙƙinka ko da ba ƙwace gaba ɗaya ba. To Ubangiji ta'ala baya kwacewa bayi haƙƙinsu gaba ɗaya, haka baya rage wani abu cikin abin da suka cancanta a ba su a rage, baya yi. Shine ma'anan fala ya khafu zulman wala hadma. Duk mai imani da aiki na gari, da sharadi lokacin da zai yi aiki na gari ya zanto akwai imani tattare da shi. Dan idan ka yi aiki ko da na gari ne ya zo baka da imani, to kuma wannan aikin ba zai amfane ka ba. Shi yasa duk ciyaswa da kafirai za su yi, da taimako da za su yi, da taimakon gajiyayyu, a kai kayan abinci inda aka yi girgizan ƙasa, inda aka yi ambaliyar ruwa, ƙungiyoyin agaji na duniya ɗin nan duk sun yi aikin baban giwa, a lahira ba su da koti firiti. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Abinda duk suka gabatar Allah ce sau mai da su kura a bar ɗaiɗaitawa, wanda ba za su amfana da komai daga ciki ba. Wanda bai imani da Allah ba, idan ya yi aikin kirki to sai Allah ya ɗanɗana masa rayuwar duniya kaɗan ya ji daɗi, dan a can ba da komai a lahira, kamar yadda hadisai suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, kamar haka ne muka saukar da wannan littafi a matsayin abin karantawa kuma balaraban littafi. An saukar da Qur'ani da harshen Larabci tun daga farkon sa har ƙarshen sa, ba wata baƙuwar kalma cikin Qur'ani wadda ba Larabci ba. Za ku ji waɗansu malaman tafsiri suna kawo waɗansu kalmomi kamar su ce inna nashi'atal laili, sai su ce nashi'ata laili ba na sa'atul laili bi lisanil habashi, wai da harshen mutanen Habasha nashi'a shine sa'a ko lokaci. A kawo wata kalma a ce wannan da lisanin mutanen Farisa, a kawo wata kalma a ce da harshen mutanen Romawa, a ce ai Larabawa sun cakuɗu da Farisawa da Romawa da mutanen Habasha, to shi yasa sai aka rinka musayar yare ko kalmomi. Kun san idan yare ya haɗu da yare, maƙwabtaka ta haɗa su, sai ka samu wannan na ɗaukan kalmomin nan, wannan na ɗaukan kalmomin nan. Idan ka duba cikin Hausa sai ka ga akwai waɗansu kalmomi waɗanda suke daga Kanuri ne. Idan ka duba cikin Kanuri ka ga waɗansu kalmomi daga wani yaran ne daban wanda suke maƙwabtaka da su. Sai suka ce to haka Larabci ma waɗansu kalmomi suka yi naso a cikinsa waɗanda suke ba Larabci ba ne asalinsu, a kuma Qur'ani ya sauka da su.
To ya za mu da wannan magana? Gashi ko Allah ce wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da Qur'ani ya zama balaraban littafi. Ta yaya za ku ce ga wata bakuwar kalma ba balarabiya ba? Ba zai yiwu ba. Shine Ibnu Jarir Tabari ke cewa abin da za mu yadda da shi shine sai dai ku ce min babu tawafuqin lugat. Lugha wani lokacin zaka samu da wannan kalmar da wannan yaren da wannan yaren sun yi tarayya wajen furta kalma ɗaya iri ɗaya. Kalmar larabci ce kuma Farisawa suna amfani da ita, kalmar larabci ce kuma Rumawa ko mutanen Habasha suna amfani da ita. Wannan na iya yiwa ka samu akwai tarayya cikin yare, an gane ko? Yace to wannan ya yarda da shi, amma a ce da can ba larabci ba ne Laraba suka aro ta, ya ce babu, ba zai yiwu ba a ce a cikin Qur'ani akwai wata kalma da ba larabiyar kalma ba. Dan Allah ce kazalika anzalnahu qur'anan arabiyya inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin wa kazalika anzalnahu hukman arabiyya. Balaraban littafi babu yanda za a yi wata bakuwar kalma da ba larabci ba ta shiga ciki. In ka ganta to larabawa ma suna da ita kuma wani yaran yana da ita, sai aka yi dace wannan suna da ita, wannan suna da ita. Wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaqun, mun jujjuya salon magana min alwa'idi wanda ke kunshe da narkon azaba a ciki, a kawo labarin wuta wani lokacin ta fuskar ita kanta wutar, wani lokacin a kawo labarin nau'ikan azaban da ke ciki, wani lokaci wahalar da 'yan wuta za su sha ta tsananin kishirwa, wa in yastagisu yughasu bima'in kalmuhli, wani lokacin maganar mala'iku da za su yi azaba, alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wani lokacin takaicin da za su ji su ce ma a kashe mu huta, Allah ce qala innakum makisuna laqad ji'nakum bil haqqi. Wani lokacin abin da zai faru magana ma da Allah zai ki musu, su nemi ma a yi musu magana, Allah ce ihsa'u fiha wa la tukallimuna. To shine sarrafna fihi min alwa'idi. Duk waɗannan narkon azaba ne Allah ya kawo shi ta salon magana daban-daban, la'allahum yattaqun, ko mutane sa tsare dokokin Allah, su tsoraci waɗannan azabar da ake kawowa ta uslubin magana, yanayin zance daban-daban don razanar da su, la'allahum yattaqun, ko sa ji tsoron Allah su kiyaye dokokinsa. Aw yuhdisu lahum zikra, ko ya kasance alal aqalli tunani ya faru gare su, tunanin da zai haifar da ayyukan da'a, shine abin da ake nufi da zikiri a nan. Sai Allah ce
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Ubangiji ta Allah ce fata'ala Allahul malikul haq, lalle ya buwaye mulkinsa, ya buwaye shine al-malikul haq, lalle Allah ya bunƙasa wanda shine sarki na gaskiya. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyi. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wala ta'jal bil qur'ani, ka daina gaggawan kwafar alqur'ani ko koyan alqur'ani daga bakin mala'ika, min qabli an yuqda ilayka wahyu, tun kafin a iyakance a kammala iyakance adadin ayoyin da za su sauka gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan mala'ika Jibril na karantar da shi wata aya, da mala'ika ya faro farkonta kafin ya kai ƙarshe sai annabi ya faro farkonta. Shine Allah ke hana shi ka daina wannan, ka bari sai ya je ƙarshe. In ayoyi 10 ne ka bari sai ya karance su gaba ɗaya sannan kai sai ka maimaita. In ɗaya ce ma ka bari sai ya karance ya je ƙarshe, ka ji shine ƙarshen wahayin, to sannan sai ka maimaita. Amma ya faro bai kai ƙarshe ba, kai kuma ka faro daga farko, to kar kai wannan. Shine ma'anan wala ta'jal bil qur'an, daina gaggawa wajen karanta alqur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu, tun kafin a kammala maka wahayinsa. Kyale sai an kammala tukuna. Wa qul, abin da ya kamata ka rinka cewa rabbi ya Ubangiji zidni ilma, ƙara min ilimi. Ka roki Allah ya ƙara maka ilimi sai ya zanto duk abin da za a faɗa wato ainihin ba za ka manta ba. Wannan aya tana kamanceceniya da ayar da ke cikin suratul qiyama, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Abdullahi dan Abbas ya faɗa kamar yadda hadisi ke cikin Bukhari, ya ce lokacin da duk aka zo karanta Qur'ani sai annabi na ƙoƙarin koya kafin a kammala. Sai Allah ce la tuharrik bihi lisanaka, Ka daina karkada harshenka wajen ƙoƙarin cafar alqur'ani. Lita'jala bihi, kana gaggawar wai ka karanta. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ka bari tara shi a cikin kirjinka da karantar da kai shi, wannan auren mu yake, inji Allah. Fa idza qara'nahu, idan mun umarci mala'ika ya karanta maka wani abu na alqur'ani, fattabi qur'ana, in ya kammala to kai bi qira'arsa, amma ba yanayi kana yi ba. Thumma inna alaina bayana, sannan abin da qur'ani ya kunsa na ma'anoni ka san bayaninsa kuma wannan auren mu yake, mu za mu sanar da kai, inji Allah. Yasa annabi dama yana daga cikin abin da ke sa ya zama shugaban jama'a, duk cikin su ba malamin sa. Shi ya sami ilimi ne ladunni daga Allah kai tsaye, ba wani malami ne ya sa shi a aji ko ba mahaifinsa ne ta sake sa zuwa wajen malami a karantar da shi ba, Allah ya sanar da shi kayansa. Alimun bila khattin hafizun bila darsi. Haka mai ishirin ya ce ya masani ne ba tare da ya koyi karatu da rubutu ba, sannan kuma gashi da darasi, gashi ya haddace abu ba tare da wani malami ya je ya masa darasu ba, ba wani malamin da ya masa darasi, haka Allah ya sanar da shi kayansa. Shine ma'anan wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Sai Allah ce wala qad ahidna ila adama, hakika mun yi umarni zuwa ga annabi Adam min qabl, tun da can, fa nasiya, abin da muka ce yi ko kar ka yi, fa nasiya, sai ya manta. Walam najid lahu azma, ba mu samu cijewa kan aikin da'a ba wurinsa, ma'ana wajen tsayawa akan abin nan da muka ce ya tsaya, bai samu daman tsayawa ba saboda rudanin da shedan ya masa, kamar yadda ayoyi za su nuna na gaba. Shine Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam, wato wancan alkawali ko umarni da Allah ya zuwa ga annabi Adam shine da ya ce da shi uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara wa takuna min adh-dhalimin. Shiga aljanna kai da matarka, duk abin da ke ciki na 'ya'yan itacen nan ku ci, sai wannan itaciyar guda ɗaya, aka nuna wata itaciya, to ita wannan kar ku kusance ta, in kun kusance ta za ku zalunci kawunan ku. To shine wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya, amma sai annabi Adam ya manta wannan umarni da aka yi masa. To annisyan yana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko nisyan ya zanto ma'anar mantuwa, an gane ko? To shine malamai suka ce in kun ɗauke shi mantuwa ne, ai kuma da ba zai laifi ba kenan, saboda wanda ya manta da abu ba ya da laifi a kansa, yana tunai bari shine laifi. Sai aka ce eh, wannan a cikin shari'ar mu kenan, mu al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kai mantuwa baka da laifi, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, a shari'ar mu kenan. Amma a wata shari'a ko manta kai kana da laifi. Shi yasa shi ko da manta din ne da yayi, dan ba zai yi ba annabi yayi ganganci ya bar umarnin Allah, tabbas gara ka ɗauke shi a mantuwa, a nan mantawa ne. To ya aka yi manta? Rudin da shedan ya masa, dan Allah da kansa ya ce shedan kan ya rude shi, ga rudi na rantsuwa, ga rudi na kaza, ga kuma ya zo Allah ce fadallahu ma bi gurur, kaga rudi kenan. To wannan ku kaga mutum zai iya mantawa. Walam najid lahu azma. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam, ambatawa mutane lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam, fasajadu, duka sai suka yi sujuda ɗin nan, illa iblis, iblis ne kadai bai sujuda ba, aba shi yaki bai yi sujudan ba, illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin, cikin suratul baqara ko, illa iblis kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi, sai iblis ne kawai dan saboda shi na cikin aljanu, shi ba mala'ika ba ne ba, duk da cewa umarnin da aka yi ya shafe shi, amma shi ba mala'ika ba ne ba. Dan haka nan gurin suke cewa al-istisna'u a nan gurin istisna'un ne munqati ba muttasil ba. Al-istisna'ul munqati shine an yakuna al-mustasna min ghairi jins al-mustasna minhu, amma al-istisna'ul muttasil shine an yakuna al-mustasna min jins al-mustasna minhu. An fahimta ko? To daga nan sai ko me faru?
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Ubangiji ta'ala ce fa qulna ya Adamu, sai muka ce da shi annabi Adam, ya kai Adam, inna hadha aduwwun laka, Lalle iblis nan da kake gani fa makiyinka ne, wal zawjika, ko makiyin matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ku bari iblis ɗin nan ya fitar da ku daga cikin aljanna, fatashqa, kai sai ka wahala kai annabi Adam. Domin ashaqawa yana zuwa da ma'anan wahala, at-ta'ab, wato wahala kenan. Ba wai ashaqawa bi ma'ana al-khasara ba, dan annaba ba ta yin khasara, sai dai Allah na jarraban su da wahala ta duniya dan a rubanya ladan su kuma gobe kiyama. Kar ku yadda iblis ya zamar da ku, shine wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Wato kar ku yadda iblis ya fitar da ku cikin aljanna fatashqa, dan in kun sauka daga cikin aljanna kun zo duniya fatashqa, kai miji kai zaka wahala, dan kai zaka je ka kawo abinci, mace tana gida, shine ma'anan fatashqa. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, abin da kake da shi a gidan aljanna yanzu in ka hakura ka zauna ciki, in har iblis bai fitar da kai ba, alla tajua fiha, ba za ka yunwata ba a cikin aljanna, wala ta'ara, kuma ba za ka tsiraita ba, ba za ka rasa tufafin sawa ba. Wa annaka la tazma'u fiha, kuma tabbas kai a cikin aljanna ba za ka ji kishirwa ba, kishirwa ba za ta kama ka ba, wala tadha, kuma ba za ka ji zafin rana ba. Tadha daga adduha ne, wanda shine zafin rana farkon hantsi kenan. An gane da kyau? To shine a nan gurin malamai suke cewa akwai wani jinsi na balaga, wani zarban min durubil balagati, wanda suke kiransa qat'un naziri anin nazir. Idan aka kawo ci, me ya kamata a kawo daura da shi? Sha kenan. An gane ko? Idan aka kawo yunwa, me ya kamata a kawo daura da ita? Kishirwa kenan. Haka ya kamata a haɗa su. Amma sai aka kawo yunwa, sai aka haɗa ta da tsiraici. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, ba za ka ji yunwa ba, ba kuma za ka tsiraita ba. To kuma can kishirwa kuma can sai aka haɗa ta da zafin rana. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, wanda abin da zai dace a haɗa shi da zafin rana shine wato ainihin magana a tsiraici. Dan dukan wanda ya tsiraita daga tufafin da za su kare shi daga zafin rana, tabbas zai ji zafin ta. Galibi idan mutum kaga yana jin yunwa, to kuma yana jin kishirwa tare da ita, dan suna da alaka da juna. To shine suka ce qat'un naziri anin naziri kenan, abin da yake dan ɗan uwan juna an raba su da juna saboda wani nau'i na balaga. Shine Ibn al-Qayyim ya bayanin su cikin littafin sa al-Fawaid. Al-Fawaid yake cewa abin da wannan ke ba mu sako shine, ya ce kun ga inda mutane za su yi zance sai su haɗa yunwa da kishirwa wuri guda, amma Ubangiji bai haɗa su wuri guda ba. Yace abin da aka haɗa na haɗa yunwa da tsiraici a cikin aya guda, wannan shi yafi dacewa. Yace domin yunwa wato tsiraici ne batini, tsiraici kuma na rashin tufafi wannan tsiraici ne wanda yake mai zahiri, kamar yadda kishirwa kuma wannan cuta ce batina, dan a ciki take ba wanda ke ganin ka da ita. Jin zafin rana kuma wannan kuma cuta ce wanda yake zahiri. To dan gurin fa jama'a bainaz zahiri wal batin fi tilkal ayatin, sai hada zahiri da batini a cikin kowane aya guda biyu. Shine ma'ana wa annaka la tazmu fiha wa la tadha. Fa waswasa ilayhi shaytan. Annabi Adam yana nan a wannan tsari na ba zai kusanci wannan itaciya ba, sai iblis ya zo ya jefa masa waswasi. Kalmar alwaswas ana yin amfani da ita wajen as-sautul khafi, wato sauti wanda yake ƙarami, mutum ya zo na maka rada, ana kiran shi da suna alwaswas. An gane ko? Tasma'u lil hayyi waswasan idan sarafat kama sta'ana birihin ishrikun zajilu laysat kaman yakrahu al-jiranu tal'ataha wa la taraha li sirri al-jari taftatilu. Kaga alwaswas a nan gurin as-sautul khafi shine tasma'u lil hayyi waswasan, ya ce idan ta wuce sai ka ji abun wuyanta yana wani ƙaramin sauti, yana zuga wata kenan, wani mawaki na jahiliya yana zuga. Tasma'u waswasan wato ƙaramin sauti kenan. To fa waswasa ilaihi shaytan, ko kace ya jefa masa waswasi na zuci, ko kace yayi masa zance da sauti ƙarami. Ka san idan zaka yi wa mutum nasiha kana ganin gata kake masa, kana jawo shi hankali, kaga wani ya kamata kai kaza, kai kaza, kai kaza da ƙaramin sauti. To duk wannan salo ne na yaudara da iblis ya wa annabi Adam. Kala ya ce da shi, ya Adamu, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuld, in kana so in nuna maka wata itaciya ta dawwama wadda duk wanda ya ci ba zai mutu ba, wa mulkin la yabla, shin kana so in nuna maka wani mulki wanda yake na kasaita wanda baya gushewa? Ai dan adam idan ya hau mulki so yake kar ya gushe, baya buƙatar ya ji an yi maganar juyin mulki, amma ya manta da cewa kujerar da ya hau wani ne ya sauka shi ya hau. Shine suka ce lauda madli ghairika ma wasalat ilaika, da ana dawwama akai da kai baka samu ba, ashe sauka ke idan an hau, da haka ka samu kenan zaka sauka kai ma kuma wani ya hau kuma daga bayan ka. Wannan haka duniya take, dole ba yadda zaka yi. An gane ko? To shine ya ce zan nuna maka ababe guda biyu kenan, shajara ta al-khuld da kuma mulkin la yabla.
A can cikin suratul A'raf abin da ya ce da su yake cewa ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Abin da ya hana aka ce kar ku ci wannan, abin da yasa aka ce kar ku ci, wai dan kar ku zama mala'iku, dan kar ku dawwama. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. To da wannan ya abin nan yasa annabi Adam ya yarda da shi, da ya ce wa qasamahuma, yi musu rantsuwa da Allah, inni lakuma laminan nasihin, wallahi abin da na faɗa nasiha nake muku da ikhlasi. Kaji Iblis ne wai yake nasiha da ikhlasi a ciki. To daga nan me faru?
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Ubangiji ta Allah ce fa akala minha, da Iblis ya yi musu rantsuwa, fa akala, su biyun da annabi Adam da matarsa sai suka ci minha daga cikin wannan itaciya. Kaga wannan mayar da martani ne kan wata kissa Isra'iliya da ke cewa shi annabi Adam bai ci ba, wai matarsa ce ta ci, wai ita ta ci har ta haɗi. Nan al'ada saboda cin wannan itaciya, wai da annabi Adam ya haɗiye, to da mu ma duk maza za mu riƙa jinin al'ada. Wannan duk kissa ce daga Yahudawa, ba ta da asali. Nassin Alqur'ani ya ce fa akala, kaga alifu tasniya da ke nuna mutum biyu, su biyun sun ci minha daga wannan itaciya. Fa badat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraicin su ya bayyana a sanadiyan cin wannan itaciya. Tufafin da ke jikin annabi Adam gaba ɗaya ya kwance, tufafin da ke jikin ita ma Hawwa ya kwance. Wa tafiqa yakhsifani alaihima, sai nan take suka yi shiga suna gaggawa, yakhsifani suna liƙawa alaihima a jikinsu, min warqil janna, wani ɓangare na ganyen itacen cikin aljanna, suna ɗauka suna liƙa jikinsu da shi, suna kare jikinsu don su tarshe al'auran su kenan. An gane ko? Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Allah ya ce annabi Adam dai ya saba ma ubangijinsa da ya ce kare ci wannan bishiya, ya ci. Fagawa, sakamakon haka ya kauce wa tafarkin da aka ɗora shi na rashin cin wannan bishiyar. Ba ghiwaya bi ma'anar dalala ko al-kufr billah ba, ghiwaya da aqallu ma yutlaqu alaihi hadha al-ma'ana shine cewa mutum ya kauce wani abu da Allah ya ce. To amma ba wai abin nan ba ne ba. To da wannan ne ake cewa shin annabawa masumai ne ko ba masumai ba ne ba? Duk malamai sun yi ittifaki, wannan ka'ida suna kawo ta cikin littattafan usulul fiqh, ismatul anbiya, ana kawo ta cikin littattafan usulul fiqh. Suka ce wato ainihin annabawa ma'asumai ne ta fuskar isar da manzanci. Babu yanda za a yi Allah ya ce ku isar da kaza, ku hana kaza, ya zanto busi ba. Lalle Allah ya ba su isma a nan gurin, don haka duk abin da za su faɗa ba sa kuskure a cikin nan gurin. Ma'asumai ne ta hanyar at-tabligh. Dan wannan ya fito karara cikin suratul Ma'ida da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Sai ce me? Wallahu ya'simuka minan nas. Mutane ba za su iya gurbata ma tunaninka ba wajen isar da manzanci, ba wata cikas da za a samu. Kun gane da kyau? To amma alkaba'ir ma haka Allah ya kare annaba daga kaba'ira. As-saghair fa shine suka ce as-saghair ta iya yiwa annabi yayi wani ƙaramin laifi, amma dai Allah baya ƙyale shi akai sai ya nusar da shi. Sannan kuma baya barin duniya face sai Allah ya ba da labarin ya gafarta masa wannan. To kaga dai har yanzu sai mu sake komawa zuwa ga su annabawa kenan ba su da laifin komai, tunda laifin da suka yi an ce an gafarta ya riga ya wuce kenan. An gane ko? To shine ma'anar wasa Adamu rabbahu fagawa. Allah ce sun majtabahu rabbuhu, sannan Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, fataba alaihi, ma'ana ya yafe masa abin nan da yayi na cin wannan itaciya shi da matarsa, wa hada kuma ya shiryar da shi. Shine abin da Allah ya faɗa wato a can cikin suratul Araf, Abin da suka yi Allah ya yafe musu shine ya ba su waɗansu kalmomi da Allah ya faɗa cikin Bakara, ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Sai annabi Adam ya karɓi waɗansu kalmomi wajen ubangijinsa wanda ya yi istighfari da su dan a yafe masa. Wannan kalmomin suna suratul Araf ta fassara, qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To nan gurin kuma a can an ce ya karɓi kalmomi, a suratul Araf an bayyana ga kalmomin da ya karɓa, amma ba a ce an yafe ko ba a yafe ba. A nan kuma sai aka ce an yafe. Sun maji tabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Haka Bakara ma ta sake cewa an yafe, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai dai da Bakara din da ko ina din da aka kawo, da aka ce karɓan tuba, sai aka ce an karɓi tuban annabi Adam. To ita matarsa Hawwa fa, da an ce fataba alaihi, ba a ce fataba alaihi ma. To kaga ita ma ta shiga ciki, saboda abin da ya shafe ta ya shafe shi. Idan aka ce an karɓi tubanta, an karɓi tuban shi, ya zama maimai, an karɓi nashi, magana ta wuce, ita ma ta ci albarkacinsa sun wuce, dama tare suka ci. Tun da laifin iri ɗaya ne, wanda ya wannan a yafe, sai kuma wannan ya ƙi yafewa, iri ɗaya ne, lokaci guda suka yi, sababin ɗaya ne. Iblis zai ruɗe su su duka, fadallahu ma, ba mutum ɗaya ba kenan, bi gurur. Kuma tare kuma Allah ya zarge su, alam anha kuma an tilku mashajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Tare suka yi istighfari, qala rabbana zalamna anfusana. To kuma sai aka karɓi tuban shi kada ya ƙyale ta, sai dai an ambace shi dan shi miji shine shugaba a wurin mace, dole ta yi masa da'a. Sai aka ce an yafe mishi, ita ma tana ciki, ba sai an bayyanar da sunanta ba. Qala habita minha jami'a, sai Ubangiji ce ku sauko minha daga cikinta, daga cikin me? Aljanna kenan. Waɗansu suka ce aljanna, waɗansu suka ce daga cikin sama. Amma kun ce sama dai aljanna ce. Ihbita minha jami'a, ku sauko daga cikin sama ɗin nan jami'an gaba ɗayan ku, ma'ana annabi Adam da Hawa. Ana an kawo da alifu tasniya, amma a suratul Baqara sai aka ce qala habitu, qulna habitu minha, an kawo da siga ta jam'i ihbitu. To kaga za su zamanto uku zuwa abin da ya sama kenan. Anan in biyu ne Adam da Hawa, ba wani rikici kenan, annabi Adam da Hawa. Amma a can inda aka kawo cikin sigar jam'i, to shine malamai suka sha bamban. Waɗansu suka ce ku sauko ku uku, wato da kai Iblis da annabi Adam da kuma Hawwa, ba sun zama uku kenan ba, ihbitu duk ku sauko ƙasa. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, annabi Adam da Hawwa da kuma ƴaƴan da ke gadon bayan annabi Adam kafin a kai ga haihuwarsu, tun suna matsayin halittu na ɗigon mani a gadon bayansa, su ne ake musu magana gaba ɗaya. Sai malamai suka ce ai a lokacin nan ba su zama mutane ba, ba a magana da mutum sai in ya zama mutum, sannan a ce masa yi kaza ko kar kai kaza. Ba su riga sun zama da mutane ba. Da haka lallai magana sai ta shafi annabi Adam da matarsa Hawwa da kuma Iblis, shine ihbitu min hajami'a. Bugu da ƙari sai ce ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zama abokin adawa ga sashi. Gashi a nan Taha ya ce inna haza aduwwun laka wa li zawjika, kaga ba'duhum li ba'din aduwwun din kenan. Saboda haka mafi kyawun abin da zaka fassara alqur'ani da shi shine shi alqur'anin kansa, sai kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sauko gaba ɗaya ba'dukum li ba'din adu, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shiriya ta zo muku daga wuri na, to fa manittaba hudaya, wanda duk ya bi shiriya ta ɗin nan, fala yadhillu, tabbas ba zai bata ba, wala yashqa, kuma ba zai hasara ba. Wanda duk ya riƙe shiriya ba zai bata ba, ba zai hasara ba. Shiriya a yanzu ko shine Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na bar muku abin da in kun riƙe da ƙarfi ba za ku bata ba har abada, littafin Allah da sunnata. Ba za su rabu da mutum ba in ya riko da su har sai sun ja shi sun kai shi tafkin Alkausara, sai sun kai shi haudun nabi sallallahu alaihi wasallam. Littafin da hadisi kenan. Sai ce
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Ubangiji ta ce wa man a'rada an zikiri, dukkan wanda ya kawar da kai ga barin zikiri na, abin da yake nufi da zikiri a nan su ne hukunce hukunce na shari'ar musulunci, alqur'ani da hadisi duk sun shiga ciki. Wanda duk bai yi aiki da qur'ani da hadisi ba, fa inna lahu ma'ishatan dankan, to tabbas yana da rayuwa mai kunci. Shine suka ce rayuwa mai kunci a nan gidan duniya, ko Allah ya hada shi da talauci, ko kuma gashi baya da talauci din a zahiri, amma Allah ya sa masa talaucin zuci, ya ɗora masa matsalolin rayuwa wanda talaka ma ya fi shi jin daɗin duniyar, gashi shi da kuɗin baya jin daɗin su. To ma'ishatan dankan kenan. Waɗansu malaman suka fassara ma'ishatan dankan cewa shine azabar da za a yi wa mutum cikin kabari. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, ay fa inna lahu azabal qabri. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati, sai mu tayar da shi kuma ranar tashin kiyama a'ama, yana makahu, mu tara shi cikin taron makafi ranar tashin kiyama. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ma, ya kai ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, alhali na kasance ina gani a gidan duniya. Qala, sai Allah ce da shi kazalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka filla filla, daki daki, fa nasita ha, sai ka ƙyale su, baka yi aiki da su ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, da haka kai ma yau za a rabu da kai, za a ƙyale ka cikin azaba. Domin annisiyan a nan bi ma'anar tark, ana fassara nasa ko nasiya a nan gurin da ma'ana na barin abu. Fa nasita, haka ƙyale ayoyin. Dan a cikin mu nan duk wanda ya manta wata aya bai yi aiki da ita ba, ai baya da laifi. Dan Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Annabi ce an daukewa al'umma ta abu guda uku: al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. Da haka an-nisyan a wannan aya yana nufin tark, tarku shay'i amdan, mutum ya bar abu da ganganci. To duk wannan shine ke cewa wa kadhalika al-yawma tunsa, haka kai ma yau za a rabu da kai. Wa kadhalika najzi man asrafa, kamar haka ne muke yin sakamako ga wanda ya ƙetare iyakar Ubangiji. Walam yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani da ayoyin Ubangiji ba. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, lallai azabar lahira ashaddu, ita ce tafi tsanani sama da dukkan wata wahala ta duniya, wa abqa, ita ce mafi wanzuwa sama da dukkan wata wahala ta duniya, domin ta duniya tana iya yankewa, ko ta yanke a fitar da kai daga ciki, ko ta yanke da zaran ka mutu. To ranar tashin kiyama ba za a fitar da kai ba, la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunsarun, ba sassauta azaba, ba kuma wanda zai zo taimake ka a fitar da kai daga cikin azaba. To kaga a nan abin da yasa malamai suka ce azzikiru a nan shine alqur'ani, dan ya ce kazalika atatka ayatuna, wannan azzikiru don ai shine ayat a nan gurin. Amma malaman da suke cewa ma'ishatan dankan shine azaban kabari, suka ce duk inda aka kawo wata azaba galibi sai aka kawo kuma azaban lahira a baya, to wannan ta bayan ta farko, wato ta farko da aka fara faɗa kafin ta ƙarshe ɗin ta lahira, ita ta farkon ta zama azaban kabari kenan. Dan suka ce gashi Allah ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, mutanen da za a yi musu azaba safe, a yi musu azaba da yamma. Wace azaba ce wannan? Azaban kabari. Abin da ke nuna haka a gaba sai ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Amma ranan da za a tashi kiyama kuma za a shigar da iyalan gidan fir'auna mafi munin azaba, wato ana nufin shi fir'auna da wanda suka bi shi kan kafircin su kenan. To sai kuma Allah ce
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Afalam yahdi lahum, shin bayani bai isa gare su ba su mutanen yanzu ko su kafiran yanzu, labari bai zo gare su ba kam ahlakna qablahum, nawa nawa ne muka halakar kafin su, min alquruni, na al'umma daban-daban da suka shuɗe baya, yamshuna fi masakinihim, ga su sunan yanzu suna tafiya gidajen su, su je su ga gidajen su, sani fa masu gidajen an halakar da su babu su. Ai ya ishe su wazi. Inna fi zalika la ayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi fa li'ulin nuha, ga ma'abuta hankali, cewa ashe gidan idan an zo ba da wama ake ba. Dan yanzu gashi muna zuwa gidajen mutanen da gidajen tarihi, muna ganin inda fadar sarki wani take bayan ya riga ya wuce da shekara 2000 ko 3000 baya.
To ashe ishara ce kan cewa ba za mu dawo ba. Allah ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma da ta riga ta gabata ba wurin Ubangijinka cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi musu jinkirin azaba, ba za a shafe su gaba ɗaya ba irin yadda aka shafe Adawa da Samudawa, sai dai a ƙyale su da laifinsu. In mai wanda zai tuba ya tuba, Allah ya karɓa, wanda ya ki tuba ya zo ya jira ya azaba. Ba dan wannan ba lakana lizaman, da tana an samar da wata azaba dawwamammiya da za ta shafe mutane, kowa ya huta. Wa ajalun musamma, wato ba dan ajali da aka saba da abin da ya faru baya shine za a faɗa. Wato kenan takadiru kalam, walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Ba dan kalmar da ta riga ta gabata ba a wurin Ubangiji, ba dan ya riga ya sanya wa kowace al'umma lokacin karɓar rayuka ba, kuma ya alkawalin zai jinkirta wannan al'umma azaba, ba dan wannan ba lakana lizaman, da yanzu azaba ta riga ta faru. Sai ce fasbir ala ma yaquluna, kai annabi kai haƙuri dangane da abin da kafirai ke faɗa maka, su ce maka mai sihiri, su ce maka mai tsafi, su zarge ka da bokanci, har kawai dan ka zo da gaskiya ka saba masan zuciyarsu. Yi haƙuri kan abin da suke faɗa. Abin da zai ɗauke ma kewa, wa sabbih bihamdi rabbika, ka rinka yin tasbihi dan godiya ga Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, wato kafin fitowar rana da kuma kafin faduwarta. Shi yasa waɗansu malamai suka fassara tasbihi a nan cewa ma'anarsa shine sallah. Qabla tulu'i shamsi sallan alfajr kenan ta asubahi, wa qabla ghurubiha sallan la'asar kenan. Wa min ana al-layli, kuma kai sallah a wani yanki na dare, ya zama mai ne kenan, magariba da isha'i kenan. Fasabbih, ka sake tasbihi, wa atrafan nahari, a gefen yini kuma ka sake yin wani tasbihin. Shine suka ce atrafan nahari ya zama sallan magariba kenan da kuma sallar la'asar, dan su ne suke dab da faduwar rana. Ita wannan kafin faduwar rana, ita wannan bayan rana ta faɗi. Sai ya zanto kamar taukidi ne, an maimaita waɗannan sallolin sau biyu don nuna muhimmancin su. Waɗansu malaman suna fassara ayan da cewa dai shine tasbihi. To tasbihi kuma annabi ya yi shi salo daban-daban. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan tasbihi ne tabbatacce a cikin sunna. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wannan yana daga cikin mafifitan tasbihi, ya tabbata cikin Bukhari, shine hadisin ƙarshe a cikin Bukhari. Sannan kuma akwai tasbihin da da asuba kadai annabi yake yi, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, yana maimaita shi har sau uku bayan sallan asuba. Duk wanda kai cikin waɗannan ko ka hada duka, ka kwatanta umarnin da ayan ta yi cewa fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi kana mai godiya ga Ubangijinka. Ko kai wanda annabi ke cikin ruku'i da sujuda, wanda Aisha ta ce yana yawan aiwatar da shi a cikin ruku'i da sujuda, shine subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Aisha ta ce ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara qur'ani, yana fassara faɗin Allah ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu kenan. Dan ya ce subhanaka allahumma fasabbih kenan, wa bihamdika fasabbih bihamdi rabbika kenan. Da ya ce allahumma ghafirli, ya kwatanta umarnin wastaghfirhu kenan. Shine tace ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara qur'ani. Ruku'i da sujuda, wannan ba tasbihin da zaka yi cikin ruku'i ko sujuda da yafi wannan tsada, da yafi wannan falala. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin, kaga makura ta fuskar inganci kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghfirli. Duk wanda ka maimaita so uku ko ka maimaita mata so uku ko so biyar, duk dolancin ta za ta iya. Haka sunnar annabi take. Duk abin da aka yi so 100 ka kasa yi, ba sunnar annabi ba ne ba, bid'a ce. Ita sunnar annabi garin kowa da akwai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan shi rahama ne ga dukkan mutane. Da haka baya zuwa da abin da zai gagari kwakwalan mutane, yana zuwa ne da abin da ke dacewa da hankulan masu hankali, ko mun ƙarancin hankalin mutum zai iya koya. An gane ko? To shine suka ce tasbihi na gaba ɗaya kenan. Wa fasabbihi wa tarafan nahari, sannan a gefen yini shine ka sake yin tasbihi la'allaka tarda, domin Ubangiji ya yarda da kai, ko kuma domin ka yarda da abin da Allah ya baka na umarni. Sai kuma ya ce me?
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا، زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wala tamuddanna aynayka, kar ka miƙar da gannanka idanunka kana kallo ila ma matta'ana bihi, zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi, azwajin na nau'ika daban-daban na nau'ikan arziki, wani a bashi mota da gida, wani da jirgin sama, wani da gidaje da fulotai da shanu da dawaki da dantabaru da kaji, tsuntsaye, ko meye ma dai nau'ikan ababen da Allah bai wa mutane, ko na mulki ko na dukiya, kar ka zura ido kana kallo. Haka Allah ce da annabi, ake kafa ƙarfin wannan. Duniya ba komai bace, shi yasa sai Allah bai wa kowa, amma lahira ita ce komai, don haka ba a bai wa kowa. Duniya da wanda ya saba da wanda ya yi da'a kowa na samunta. Shi yasa annabi yake faɗa cikin hadisi yake cewa da a ce duniyar nan ta kai matsayin fuffuken sauro a wajen Allah, da kafiri bai sha makwarwar ruwa ɗaya ba a ciki. Amma ba ta da matsayin da ya kai fuffuken sauro, duniya da duk abin da ke ciki fa. Duk rigimar da muke, da wanda zai tsaya zaɓe, da wanda aka dangwalawa, da wanda ya faɗi, da wanda ya je cin kasuwa, da wanda yake a gida, da wanda yake da kamfani, da marini, da masaki, da masassaki, duk abin da muke fa a wurin Allah bai wuce fuffuken sauro ba. Da haka sai ya ba Ibrahim, kuma ya baiwa Jacob, kuma ya baiwa Cuku, ya baiwa waye, ko waye a bashi ba, ba kowa bace ba, ba ta da kima, shi yasa ya ba kowa ita. Da haka aka ce annabi kar ka zura ido kana kallo, kai dai ka hararo lahira, wal akhiratu khairul laka min al ula. Kar ka kalli abin da muka jiyar da su daɗi da shi azwajan, wanda yake nau'i kala kala daban, minhum da muka ba su zahratul hayatid dunya, wannan kawa ce ta rayuwar duniya. Kuma linaftinahum fihi, mun ba su ne domin mu jarrabe su, muga za su kiyaye dokar Allah ko ba za su kiyaye ba. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wai talakawa sai sun shiga aljanna da kusan shekaru 40, wani mai kuɗin na can ana tambayar sa nawa ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Ya shiga aljanna da shekara 40 yana can yana hutu, ana tambayar wani ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Shirka shi wato kenan aiki na nan a gaban mutane, ko me sai an tambaye ka ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Linaftinahum fihi, dan mujarrabe su kan abin da muka ba su. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, lalle arzikin Ubangijinka fa shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa. Wa amur ahlaka bis salati, ka rinka umartan iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri wajen aiwatar da sallah din kai kanka. La nas'aluka rizqa, ba ma roƙonka wani haraji ko wani arziki da zaka kawo mana. Mulkin Allah ba mulki ba ne da ake tara haraji daga talakawa ko kamfanoni, ba a karɓan kuɗi a rumfar kasuwa, dan shi mawadaci ne, inna Allah huwar razzaqu zul quwwatul matin. Amma karamar hukuma sai ta karɓi kuɗin tasha, sai ta karɓi kuɗin abin nan kasuwa a kasuwa kafin ta samu yadda za ta gudanar da al'amuranta. Allah ko baya tambayar ka komai. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquk, Allah ce mu ne za mu arzuta ka. Wal aqibatu littaqwa, tabbas ƙarshen makoma yana tabbata ne ga masu takawa. Sai ce
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Wa qalu, suka rinka cewa su kafiran Makka, laula ya'tina bi ayatin min rabbi, dan me Allah bai kawo mana wata mu'jiza ba daga wajensa da za mu gane gaskiyar annabi? Sai Allah ce awalam tatihim bayyinatu ma fi suhufil ula, shin hujja bata zo musu ba dangane da abin da ke cikin littattafan farko? Abin nufi cikin kissoshin da suka wuce baya an turo annabawa da littattafai daban-daban, kuma kowa an ba su mu'jiza da gagara koyo da ya dace da zamaninsa.
Kuma labarin na nan Qur'ani ya kawo, ai wannan ya isa dalili kan cewa in Allah na so ya kawo muku abin da kuka nema ya kawo muku, ba zai gagara Ubangiji ba. Kuma mu'jizan Qur'ani ma ai mu'jiza ce, mu'jizan tsagewar wata ma ai duk mu'jiza ce. Walau anna ahlaknahum bi azabin, Allah ce da ce za mu halakar da mutane da wata azaba min qablihi, tun kafin zuwan Alqur'ani ko tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqalu, da kaji suna cewa rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ya Allah dan me baka turo mana da wani manzo ba, fa nattabi'a ayatika, mu zo mu bi ayoyinka mu yi aiki da su, min qabli an nazilla, tun kafin mu kaskanta, wa nakhza, mu taɓe, ai ya kamata a ce ka turo da manzo. Allah ce da za mu musu azaba da haka zaka ji sun ce. Qul, ka ce da su, kullum mutarabbisun, kowane ɗaya mai dako ne, fatarabbasu, ku dai ku yi dako, ku jira ku ga me zai biyo baya. Fasatalamuna man ashabu siratus sawi, da sannu za ku faɗa mu ga, za ku sani cewa man ashabu siratus sawi, wa su wane ne ma'abuta tafarki madaidaici, wa man da kuma su wane ne waɗanda suka shiryu suka kimtsu, mu ko ku. Shine abin da Allah shi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kaya na ado ba, za ta sa kaya wanda ke ba yabo ba fallasa.